Ya kira sama ta sauko, amma sai a ce maka zero, ko ba haka ba? To akwai ma'auni guda ɗaya. Yan tambayoyi zan yi, in aka amsa sai mu sa ma'aunin. Idan bari mu tafi ba da nisa da yawa ba, in ka je ka sami Namarud ka tambaye shi waye babban makiyin ka, wa zai ce? Annabi Ibrahim. Inda za ka sami Fir'auna ka ce waye babban makiyinka? Annabi Musa. To da za ka zo ka dawo ka samu Abu Jahal da Abu Sufyan ka ce musu waye babban makiyin kuwa, za su ce yawwa. Wannan ka duba abin nan, tayyarul mulk, ma'abuta iko na zalunci da jabberanci, sawa'un suna sallah ba sa yi, musulmi ne ba su ba ne, suna da wani abu guda ɗaya in common, suna da wani abu ɗaya da suka yi tarayya a kai, shine kullum suna gaba da faɗa da mafi zaɓuwar mutane daga bayan Allah.
Gaskiya.
To kallo wani abu.
Wannan gaskiya.
Namarud yana sallah ne? Fir'auna masallaci ne? Abu Sufyan yana sallah? Abu Sufyan yana sallah? Yana sallah. Musulmi ne. Inda za ka tambayi Muawiya ba wai babban maƙiyin ka, zai ce Ali. Bayan Ali da ya shahada, da za ka tambayi Muawiya babban maƙiyin ka, zai ce? In ka tambayi Yazid waye babban maƙiyin ka, zai ce? Masallata ne su ba masallata ba? Kaga musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Tayyarun mulk. Yanzu da za ka tambayi sha waye babban maƙiyin ka, waye? Imamu Khomeini. In ka zo yau ka ce wa Amerika da Isra'ila da Sahudawa waye babban maƙiyin ku, waye? To a yau ɗin nan ka shigo Najeriya, bari kai mu baya shekara 20 ba kaɗan, tawayayya, lokacin tawaya an ce na ji Abubakar Abdullahi Sokoto yake wata magana, yake cewa wai a wancan lokacin Shehu Asa an tafi aka ce wa me babbar matsala ka, yace Zakzaky da yara ne. An faɗi wannan tun shekara sama da 20 ko? Ina tambaye ku, yanda za ka je Abuja ka ce Buhari waye babbar matsalar ka, wa zai ce maka? Kafin sa wanda ya tafi, waye babbar matsalar sa? Da aka tambaye Jonathan waye matsalar ka babba? To wani abu guda ɗaya shi ne ku fahimta, batun nan ba na kana shi a ko ba ka yi ba ne, ba na batun ka ce kana bin Ahlul Baiti ko ba ka bin su ba. Ko kana bin Ahlul Baiti, za ka iya zama a tunaninka kai ka ce kana bi, za ka iya zama shirme, saboda duk mutumin da ka gan shi a cikin jakar azzalumai a aljihunsu, ko mun ashurarsa. Mun gane ko? Wallahi duk mutumin da ka ga azzalumi bai faɗa da shi ba, ko mun dukan kirjinsa, wallahi zero, banza yake, banza ta shi. In kana so ka sa ma'auni na gaskiya, kalli waye tayyarin zulmu suke faɗa da shi, to wannan shine bawan Allah na ruku.
Gaskiya ne wannan.
Kar ma ka auna mutum da sallah.
Allah ƙara imani.
In ma ka kasa ganewa dai, ba za ka kasa duk duniyar ƙasar nan, idan ka ce waye wanda dukkanin ma'abuta mulki da malamansu suka yaƙe haƙware, suka sa miyagun magaman faɗa da shi, wa za su ce maka? Zaki-zaki. Sawa'un da masallata da wanda masallata ba, wanda suke faɗa da shi sai mai mafi zaɓuwar bayan Allah. Saka ko da kana Shi'a, ko da kana tare da wato ainihin cewa kana cewa wai kana bin Ahlul, in ka ga kana ɗasawa da azzalimi bai yi faɗa da kai ba, to wallahi tallahi bencin ku ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
Bencin ku ɗaya. Saka ma'auni kenan guda, ka gane waye kaga tayyaru zulmu suna faɗa da shi, ko ba gane ba? Idan a cikin Ahlul Bait akwai Jafaru Sadiq wa Jafaru Kazzabu, ka san kai hankali. An san da wannan ko? To saboda haka dole ka san cewa ashe ba wai batun ana shi'a ko ba a yi ba ne. An gane? Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in. Duk mutumin da bai ce a zo a bi rabbus samawati wal ard ba, wallahi in yana kaki ya fidda alu, in tun daga nan har anana sama ilimin sa ne, wallahi zero.
Gaskiya ne.
Saboda wannan ma'aunin da ko kai karatu ko kar kai, ka sa mutum a ga sallarsa kar ka gani, wannan ma'aunin zai fito maka da kowa fili, da arne Da musulmi sun haɗa akan abu ɗaya, shine faɗa da mafi soyuwar bayan Allah. Duk wanda ga azzalumai sun yaƙe haƙware da shi suke faɗa, tuntuɓi dalili. In ko ka bi diddigi, za ga shi ya kamata kai ka riƙe. Dan ala ayi halin kullum haka hanyar take. Zalunci yana hagu, adalci yana dama. So kuma kullum ta yaro in suka riƙe mulki, ba sa la'akari da waye, musulmi ne ko ba musulmi ba yake mulki, to za ga wannan mutumin abokin gaba su shi ne. Da Jonathan ya gaba da mala, da wannan mai sallar ya canja abokin gaba, da wancan baban gida ya canja, lokacin Sani Abacha sun canja, da Obasanjo ya canja, duk gaba ɗaya ta yaro zai makinsu ɗaya ne, shi ne ƙoƙarin tabbatar da adalci. Allah ma zaki wannan ma'auni ya ishi kowa, ko kana harka ko ba ka yi, in ka gidi ka gibin gaskiya. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.